Lafiya? Ya gida? To dan juyo a ga masu kallon mu su ga fuskar ka. Kai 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 kai, wannan bawan Allah da amma mafarauci ne kai ko?
Kwarai kuwa.
Ya sunan malamin?
Basiru.
Malam Basiru, ai kawai zubin ka na gani kamar tarko na ganka. Hana ta ket zaka bi zo ka kure magudu ka kamo shi. Malam Basiru, a matsayinka na Bahaushe kuma mafarauci.
Eh.
A zan ma tambayoyi da na karin magana da kacici kacici da Hausa.
To, Allah ya sa in ɗauka.
Yawwa, menene a ma'anar da Bahaushe yake cewa jamɓiri? Me jamɓiri?
Jimbiri wani abu ne a farkon 'ya'yan gyaɗa wanda shi bai yi ƙwari ba, yana nan siri-siri fari.
Eh, ba zan ƙaryata ka ba, domin shi ilimi kogi ne, kuma Hausan nan tamu tama mai ko'ina, domin yanzu yaren Hausa ya shiga cikin rukunin manyan yarurruka na duniya. Musamman lalaji, muna lafiya?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari, an shiga an dudduba kaya kenan.
Wallahi wallahi kam.
To madalla. Da farko dai ya sunan malamin?
Sunana Muhammad Lawal.
Muhammad Lawan. To madalla. Tambayoyi ne da ni guda uku nake so ne ma a ƙarƙashin wani shiri da muke mai suna Gamu Gaku na gidan talabijin ɗin Afirka TV 3.
To Allah ya sa na sani.
Yawwa, tambayar farko ita ce, mai tsoron a mutu?
Shi yake maho ai.
Shi yake maho. Tambaya ta biyu kuma, ƙananan hukumomi nawa muke da su a nan jihar Kano?
A nan Kano?
Eh.
Ina ga 44 ne ai.
Kana ganin 44 ne ko kuma 44 ne?
44 ne, 44 local government.
To madalla. Tambaya ta ƙarshe wani abu ne da mutanenmu muke amfani da shi a gargajiyance. Jamɓiri, menene jamɓiri?
Jimbiri?
Na'am.
Irin kamar sabon waken da ba a cire shi daga cikin kwansansa ba.
To.
Wannan shine jimbiri in an dafa shi.
To na gode, madalla. Allah saka da alheri, a sauka lafiya. Na gode, Muhammad Lawan.
Tashi lafiya.
Salamu alaikum, Alhaji Dan Hajiya mai show gilas a nan Farm Center kusa da Marhaba Sinima. Mun yi tattaki mun kama ziyara ta musamman domin ganin irin kayayyakin da kake yi da basirar da Allah ya baka. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe. Kar ka manta kana tare da gidan talabijin na Afirka TV. Mun zo akan shirin wani shiri ne da muke yi na Gamu Gaku. Yanzu kacici kacici ne. Za mu yi ma tambayoyi guda biyu zuwa uku. Ko za a samu dama ansawa. Da farko dai tambayar farko ita ce, menene sunan namijin giwa? Idan ka ga giwa dai giwa mace kenan. To ba akwai sunan namijin ai.
Na'am.
Yawwa, ya sunan namijin giwa?
Namijin giwa, giwiya.
To wallahi ka yi ƙoƙari.
Eh, na yi
Ka yi ƙoƙari sosai mako ɗan Hajiya. To tambaya kuma ta biyu da zan maka ita ce, wane ne farkon gwamna a jihar Kano lokacin da aka ba jihar Kano jiha ta zama state?
To, gaskiya ba zan ce ba saboda ai bana nan.
To kun ji dai abin da bawan Allah nan ɗan Hajiya ce lokacin baya nan. Tambaya ta ƙarshe da zan yi ma ƙarashe ce, karin magana ne. Masu iya magana sukan ce Allah ya sa da rabonmu.
To.
Me gaban?
Indai aka ce Allah ya sa, maybe wani abu ake cin ake so a samu kuma aka yi roƙi Allah, Allah ya sa da rabonmu, maybe a samu a gaba.
To na gode sosai ɗan Hajiya. Wanda yake buƙatar show glass a nan kasuwar waya, kai tsaye ya garzayo gurin ɗan Hajiya mai show glass. Za a yi maka na zamani daidai da wannan zamani.
Latest ma kuwa.
Latest, ya ce latest, watan na zamani daidai da wannan zamani.
Ba wanda ba ma yi na MBM, na katako da na sliding da na gilas na zamani mai ƙoƙo, ba wanda ba a yi, kala kala duk muna yin sa mai kyau, authentic, saboda mutane sun an yi musu sun ji daɗi kuma suna neman mu har gobe.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna tare 100%. Madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da wannan lokaci, ya kasuwa?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Wa barakatuh.
Ya sunan malamin?
Sunana Sa'id Ilyasu, mai sai da takalmi a kasuwar waya da ke Farm Center.
Malam Sa'id Ilyasu mai sai da takalma na zamani daidai da wannan zamani. Mune maka fatan alkhairi.
To masha Allah, ina godiya.
Na zo maka da tambayoyi ne kamar yadda muka saba shirinmu na Gamu Gaku.
Tambayoyi ne nake da su guda uku zan ma. Na farko dai, a matsayinka na ɗan Kano wanda kuma kake da shago katafaren kantin da kake sai da takalma a nan jihar Kano, kuma Farm Center kusa da kasuwar waya. Tambayar farko da zan yi ma akan Kano ne. Shin wane ne gwamnan jihar Kano na farko lokacin da aka ƙirƙire ta ta zama jiha?
Eh, idan ban manta ba, zan iya cewa Audu Bako ne. Shine gwamna na farko a jihar Kano da ya mulki Kano.
To, alhamdulillah.
Shigo demokradiyya kenan ku?
Eh, a'a, kawai dai shi da ta zama jiha.
Audu Bako.
To, na ji wannan amsar taka. Sai tambaya ta biyu da zan yi maka. Akwai wata kalma da Hausawa suke amfani da ita. Hausawa sukan ce, "Allah ya sa da rabonmu." Me gaban?
Hausawa sukan ce, "Allah ya sa da rabonmu." Da rabonmu samu alkhairi.
To shi kenan. Allah ya sa mu samu alherin. Sai tambaya ta ƙarshe da zan maka, Malam Sa'id mai takalma.
Na'am.
Tambayar ita ce, ka san dai giwa?
Na san giwa.
Mai hancin nan, mai shan ruwa.
Me yin haka ta sha ruwa.
Yawwa.
Na gane.
To, duk giwa, duk wanda zai ga giwa sai dai ya ce toron giwa in ma namiji ne.
Na'am.
To menene ainihin sunan giwa namiji? Ba mace ba, giwa, namijin giwa ya sunansa?
Sunan namijin giwa?
Eh.
Tirƙashi. Sunan namijin giwa Giye.
Giye.
Eh.
To, na gode da wannan ansa taka.
Sunan shi Giye.
Na gode da wannan ansa taka, Malam Sa'id.
Allah ya sa na canka.
Idan ka canka ma za ka gani za a nuna ma a gaba. Madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masa, ya takalman? Wannan takalmin fa ya burge ni. Na ga ana tallarsa.
Barka da salamu alaikum.
Yau, baba.
Muna lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya sunan malamin?
Sunana Abdullahi Ahmed.
Ka zo siyan takalmi gurin Sa'id mai takalma.
Takalmi na zo siya wajen Sa'id.
Iri iri dama akwai su.
Gaskiya ne.
Shakundin
Ana yaba shi, ana yaba shi gaskiya.
To, ka tsinci kuma dami a kala. Zan ma tambayoyi ne guda biyu zuwa uku.
To, Allah ya sa na sani.
Eh, in Allah ya yarda ka sani.
To.
Nan jihar Kano, lokacin da aka bata jiha, da aka ƙirƙira ta zama jihar Kano, ta zama state, waye gwamnanta na farko?
Gwamnanta na farko? Kwankwaso ne.
To, ka yi ƙoƙari. Shi ma dai ya yi gwamnan a jihar Kano, amma kai ƙoƙari, amma dai duk da haka dai bara mu tafi wata tambayar.
To.
Ya sunan namijin giwa?
Namijin giwa? Giye.
To, ko? Ka yi ƙoƙari.
Haka ne ko?
Ka yi ƙoƙari.
To.
Sai tambaya ta ƙarshe da zan maka. Ita ce, tambaya ta ƙarshe da zan ma. Sai Bahaushe ce, "Allah ya sa da rabonmu." Me gaban?
Allah ya sa rabonmu da alkhairi.
To, na gode da wannan ansoshi da ka bani, Malam Abdul Dakata. Ina godiya. Kuma wannan takalmi Allah ya daidaita ku. Dan ko ne ba dan tsufa ba da za sai wannan, dan shi wannan in ka sa kafa ka ko ba kai tafiya ba ma zai ja ka.
Wannan ai takalmi ne mai kyau wallahi. Ana yabansa wallahi. To ya za a yi ya da